Masu kallo da saurare, kuna tare da Kwankwasiyya Reporters TV. Kwankwasiya Reporters TV tana tare da babban bako a yau wanda za ku ji daga bakinsa. Masu kallo za su so su ji dawa muke tare.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Muhammad Speaker, kuma ni mutumin Damfamin Tofa ne a Dawakin Tofa Local Government. Na kuma fara harkokin siyasa tun lokacin SDP da NRC a lokacin 1990 kenan. A lokacin SDP da NRC an zaɓe ni kansila a Dawakin, a mazaɓar Ganduje a Dawakin Tofa Local Government daga 1990 zuwa 1993, har lokacin da Allah Ta'ala ya kawo aka yi juyin mulki wanda Abacha ya yi taking over. To, shekarar mu 3 muna ina kansila a nan ne ma aka zaɓe da nake wannan lakabin da wannan Ahmed Speaker ɗin. Wannan shine lakabin ma da ya taso daga nan, tun daga nan abin da ya kai yanzu. Sannan kuma bayan an zaɓe ni, bayan an rushe SDP da NRC, aka yi jam'iyyun nan guda biyu, a guda wajen huɗu ma ko biyar, da National Center Party of Nigeria da DPN da kuma ga sunan dai su biyar. To, a ciki ni na tsinci kaina a cikin jam'iyyar marigayi tsohon mai gidana wanda Allah ya masa rasuwa, Injiniya Magaji Abdullahi Tattarawa, wanda shine mai gidana a siyasance, Allah ya masa rahama. To, a nan yana ya ɗauko ta jam'iyya ana ga mata National Center Party of Nigeria, ita ce jam'iyya mai kwando mai kayan daɗi, ita ma kamar haka take, mai daɗi, mai kwando mai kayan daɗi. To, a wannan lokacin na yi sakataren wannan jam'iyyar na Center Party na Dawakin Tofa Local Government kusan wajen shekara tun da kafa ta abin da ya kawo aka rushe su. Bayan an rushe su, aka zo aka sake yin wasu jam'iyyun inda aka yi wanda aka yi APP. In kun tuna, an yi wata jam'iyya APP kafin a rushe. To, aka yi jam'iyya APP. To, ni ina akwai APP, akwai PDP, akwai sauran wasu jam'iyyun da suke ciki a yanzu, manya-manyan jam'iyyu. To, a cikin wannan ɗin ni ne na shugabanci jam'iyyar APP ta Dawakin Tofa Local Government. Muna nan muna APP, muna APP, har Allah ya kawo mai girma sanata na yanzu kuma tsohon gwamnan Kano, a Sardaunan Kano, ya zo ya yi, Malam Ibrahim Shekarau kenan, ya zo ya yi gwamna, ina shugaban jam'iyyar APP A wannan lokacin.
a wannan lokacin.
To, na Dawakin Tofa Local Government. To, bayan na gama shugabancin wannan, muna cikin shugabancin wannan jam'iyya na APP, Allah ya kama mu gwamnati ta gama girma Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano kenan. A nan ina shugaban jam'iyya aka ɗauko na kan naɗa kantoma na wata 7.
Wata 7.
Eh, bayan an naɗa ni kantoma na wata 7, muna nan sai aka kuma saki, sai aka yi zaɓe kuma, sai na ci ciyaman na local government Dawakin, tun da caretaker, sai aka zaɓe na ciyaman na local government na Dawakin Tofa shekara 3. To, nan ma da shekara 3 ta ƙare, aka sake yin kantoma, sai aka sake naɗa ni kantoma.
Kuma dai.
Eh, a Dawakin Tofa Local Government. Sai na wata 3 zuwa 4, nan ma aka sake zaɓe, sai aka zo aka zaɓe ni a ciyaman, nan ma na shekara 3, wanda muka sauka 2010 Disamba. Idan ka kada an yi, na yi caretaker na wata 9 da wata 4.
Eh, sau biyu.
Sau biyu kuma na yi, an zaɓe ni local government chairman sau biyu.
Sau biyu.
A Dawakin Tofa Local Government. To, bayan daga nan muna nan sai aka zo kuma sai aka yi merger.
Kuma dai.
Wanda aka rushe, muka je Zamfara. A nan aka rushe APP, muka koma jam'iyyar APC.
PP. APC.
Wanda aka gamin jam'iyyu. Jam'iyyun suna da yawa, ba yana kanto muku, suna da yawa, aka gama su. To, mu ta a Zamfara muka je muka rushe ta, aka haɗe, aka yi a ƙirƙiri jam'iyyar APC domin a kau da gwamnatin PDP a wancan lokacin.
A wannan lokaci.
A wannan lokaci. Haka kuwa aka yi. To, a cikin wannan naɗin na APC da aka yi, ni da aka zo sai aka raba mukaman kamar yadda ake yi zoning zoning, tunda mukaman aka yi su zoning zoning, sai aka kawo zoning ɗinmu, aka zaɓe ni a matsayin organizing secretary. Kafin in zama organizing secretary, mataimakin organizing secretary da zama Sunusi Siraji Madubi shine mai gidana, shine organizing secretary. To, bayan nan kuma aka zo aka zaɓe ni organizing secretary na wajen shekara 4.
Sunusi na PDP kenan.
Sunusi Siraji Madobi. Sunusi Siraji Madobi, eh.
Wanda yake
Kwarai kuwa, ai shine farkon organizing secretary na APC.
Na APC.
Na Kano State, shine farkon organizing secretary na ta lokacin Doguwa. Shugaban jam'iyyar NNPP na yanzu Doguwa shi ke chairman. To a lokacin aka zaɓe ni na zama ni ne mataimakin Sunusi Siraji Madobi. Bayan aka sake zaɓen abin da aka sami 'yan matsaloli, su Siraji Madobi suka bar jam'iyya suka tafi, to sai kuma na zama na maye gurbin organizing secretary.
Kuma dai.
Eh, tsawon wajen shekara 3 da ɗan wani abu. To bayan da muka yi shekara 3, kusan 4 ma dai, aka gama kuma lokacin mu yi, aka zo aka zaɓe ni kuma a matsayin auditor.
Auditor.
Auditor na jiha, state auditor.
State auditor.
To daga state auditor din kuma shine ya ja ma na baro jam'iyyar.
A me ya baka sha'awa ga gwamnati, kuma kai kana ɗaya daga cikin manya a cikin stakeholders wanda kake da makami, kuma bayan nan mazaɓar ku ɗaya da shi kansa mai girma gwamna na yanzu, gwamnan jihar Kano na yanzu? Sai jama'a su yi mamaki, ya aka yi har za ka bar wannan tafiya?
Dole ka yi min wannan tambaya domin za ka gane mazaɓa ta ɗaya da gwamna, kuma kusan garinmu ɗaya. Yana Gandun da mutum wanda bai iyaka kuma bai a neighboring, kuma makwabta ne na kusa kusa tabbas. To amma abin da ya bani sha'awa na baro na aji mukamina na faɗo wannan jam'iyya ta sabon jam'iyyar nan ta mai girma sanatan Kano, a Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, babu abin da ya kawo sai gaskiya. Sanata Kano kuma wanda ya tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai riƙon duk abin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya da kai, yes to yes ne, in ce no, no, no ne. Baya dawa baya, baya kuma magana ta wasan yara. Duk abin da ya faɗa har zuciyarsa kai. Wannan ta ɗaya daga cikin ni abin da ya ja hankalina na baro jam'iyyar can tamu ta APC, wanda ni mu ne farkon shugabanninta a Kano State, na dawo wannan sabon jam'iyya ta mai girma tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan su ne dalilai. Dalilan suna da yawa, don dai ba lokacin da bayyana maka dalilan, amma suna da yawa. Amma manya manyan dalilan waɗannan su ne. Babu abin da yake da daɗi a cikin tafiya a ce kana bin mutum wanda aka shaida da gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya ne.
Wannan shine dalilin.
To, Honorable Ahmad Muhammad Speaker, gashi shigowarka wannan sabuwar jam'iyya ta NNPP, wanda ake kira da mai kayan marmari. Gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka rabauta da takara. Takara ta kujerar majalisar jiha ta ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Kuma gashi takararka za ka kara da wanda ya yi shekara 16 a kan kujera a halin yanzu. Me kake da shi, wani ƙwarin gwiwa kake da shi wajen ganin ka tashi tsaye wajen wannan jam'iyya ta NNPP ta kai bantanta a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa gaba ɗaya?
To, a shi zaɓe dai dama Allah ne ke ba da shi, kuma mun fito muna neman gun Ubangiji, mun ya ta kuma tabbatar Allah zai bamu da yadda Allah. Ita wannan jam'iyya tamu mai kayan daɗi ta NNPP, jam'iyya ce wacce ta kafu a Kano State, ba ma Dawakin Tofa Local Government ba, kai arewacin Najeriya ma gaba ɗaya zan ce, daga nan ko an ko ina sani ta kafu, musamman Kano State. Ina tabbatar maka cikin yadda Allah da izinin Ubangiji, ko ɗarba ma yi za Allah ya ba mu zaɓe a Dawakin Tofa Local Government, domin Dawakin Tofa yanzu ai Kwankwasiya ake yi, jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso ake, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ake yi a Dawakin Tofa Local Government, lungu da saƙo ko ina ka shiga. Me ya jawo haka? Idan ka duba abubuwan da mai girma tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya aikatar a Kano State, to har yanzu su ake kallo. In ka je Dawanau ka kalli waɗanda mai girma tsohon gwamna na jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sa su suka yi karatu a ƙasashen waje kawai, tun zo sun kan ziyara mun gaisa da su, daga injiniya wani kaza ya je Indiya, injiniya wani kaza ya je Jordan, injiniya wani kaza ya je, dokta wani kaza sun je, wajen su 25 suka zo nan, yan Dawanau ne. Duk a lokacin mai girma tsohon gwamna suka je karatu, suka yi amfanar mu a Dawakin Tofa Local Government. Yanzu Dawanau ce ta zo min wannan, suna nan sauran garuruwan mu za su zo mu. Ko ni a garin mu da Baban Tofa akwai mutumin da mai girma Gwamnan jihar Kano na da, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fitar ya kai shi Jordan. Ko mu a garinmu akwai wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kai India. Duka wanda sun gama, wasu na lecturing a jami'ar jami'ar can ta Wudil Science and Technology. Suna nan suka yi. Duk a cikin wannan tafiya, wannan kawai na baka, wannan suka kawai na baka. Ban baka abubuwan mata da ake ba jari, wanda duk wata, watan duniya da ka sani sai an ba mata jari. Sai an ɗauko mata da ƙaramin kuma kowace mazaɓa, kowane gari sai an ɗauko su an ba su jari. Haka matasa. Ya kafa mutane, ya kafa al'umma, ya yi abubuwan more rayuwa a sa lungu da saƙo. Kuma ko kai kanka yanzu ka fita kawai ka ce daga nan kana son zuwa Bichi, ka duba ga ayyukansa kawai da aka yi baya. Duk inda ka ga jan kwanan nan an sa Kwankwasiyya, wadda ma da an zo an goge shi daga baya. Saboda ba a yi ba, an kasa irin wannan abun, sai ka zo aka sayo fenti ana ta goge shi. Amma duk inda ka ga an yi jan kwanan nan an kafa, ai duk aikin mai girma tsohon gwamna ne. Lungu da saƙo aikin mai girma gwamna, tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Wannan ba shine dalilin da ya jawo mai girma Kwankwaso ba kuɗi ke ba mutane ba fa. Amma shi ne kaga ana turo shigowa jam'iyyar tasa. Mu jam'iyyar sa ai ba shi ne mu kai kanmu da kanmu. Ba wani ba an da aka ce ne ya neme mu ko ya gama ko mu kai kanmu da kanmu. Mu kai muka je muka shige ta. Saboda me? Saboda gaskiya. Duk inda ka bi inda yake da gaskiya baka fi yaran, baka shakka a rayuwarka. Saboda haka ba ma shakka ko ɗis kuma ba ma nadama. Farin ciki ma kullum ya kwana da hankali mu kwance. Domin kana tare da wanda duk inda haƙƙin yake na gaskiya zai fito ma da shi. Ba san rai, ba wane da wane, ba wane na sa gaba, ba san rai kawai. Wanda duk gaskiya ta kama kansa kowa ya haka za a yi. Ko da kaga an fita karatun yaran sun sami nasara sama da mutum 2,000 wanda suka yi amfani da wannan harka ta fita karatun waje kawai nake baka labaran da suka yi karatu a waje. Ai akwai wani a shira da nake so, wani abu da nake so in gaya maka. Wannan abun ya shiga raina kuma ba zan manta da shi ba. Na je Audu Bako Secretariat, ina organizing secretary. Wani yanayi ya kai ni na je nan ga kwamishina na, tsohon kwamishina na shari'a, Attorney General na state. Ina saukowa sai na gamu da wani mutum mu a wajen sallah. Muka yi sallah fira, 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 ashe koyarwa yake. Mutumin Fagge ne amma yana koyarwa a jami'a a Zaria, Ahmadu Bello University Zaria. A nan yake lecturer. Ne doctor ne. Sai yake bani labarin cewa sai wasu yara suka zo gaida shi. Ya zo wuce ya ce ya karatu, ce alhamdulillah, ce mun gode, mun gode, suka wuce suka gaida cikin mutuntawa. Na ce a, na ce ka gansu nan lokacin da mai girma tsohon gwamna yake gwamna, ba 'ya'yan kowa ba ne. Amma har yanzu ina alfahari cikin kwamitin da aka sani.
Shi kwamiti kawai ya Kwamiti.
Kwamiti. Ya ce kwamiti.
Suka zo suka gaida shi.
Kwamitin da ya ce dalilin da aka samu kwamitin sai aka hau fawa aka ce mai gaskiya ko ɗan Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya zo in dai bai cancanta ba, ka kusa, ka kusa a gaba.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin. Kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai kawo kowane irin mutum ko wanda yake a gwamnati ya ce ku nemo ƴaƴan wanda suka dace da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, duk wanda ya zama dacewa ya ci abin da ake buƙata shi za ku tura. Wallahi a lokacin yana bani labari, babu har suka gama aikin kwamitin na ba wanda ya sa musu baki. Suka tahi saka ga an tato 'ya'yan talakawa, gurguzun 'ya'yan talakawa wanda ba san ko su waye ba ne ba, sun zama yanzu farfesoshi ne, wasu doktoci ne, wasu suna nan suna girgirin su na biyu. Duk a wannan harka suka samu fita-fita, tunda ba hanya ka gaskiya kawai ka ci jarabawa ka. Saɓani da irin wannan tafiyar mu ta yanzu, wanda in ba wanda ka sani ko kallon ka ba za a kalle ka ba, kuma wacan tara ke ɗauka ba.
A nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu tare da tsohon State Organizing Secretary da kuma State Auditor na gwamnati mai ci a yanzu. A madadin shugaban wannan tasha tamu, Comrade Abdullahi Gali Basaf, tare da mataimakinsa Abdullahi Amir Kima, tare da wanda ya ɗaukan mana hoto shi kansa Abubakar Ɗan Fulani, sai ni da na shirya na gabatar, Suleiman Ibrahim Dawakin Tofa nake muku, sai mun kuma haɗuwa a shira ta gaba. Da fatan aka kuma samun dama za a ba mu lokaci.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya gida lafiya.
To, mu ma mun
Na gode.